Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanku da wannan la'asariya, da fatan an wuni lafiya. Aisha Mu'azu ce tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na yammacin yau Talata, 2 ga watan Janairun 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Ibrahim da kanin labarai.
To Aisha, Rasha ta kai wasu hare-hare a ƙasar Ukraine inda mutane akalla huɗu suka mutu, gwammai kuma suka ji raunuka. Isra'ila ta kai hare-hare a faɗin zirin Gaza inda ta fuskanci turjiya daga Hamas a wasu sassan. Sannan 'yan sandan Turkiya sun kama wasu mutane 33 waɗanda ake zargi da gudanar da ayyukan leƙen asiri ma Isra'ila.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin namu ne yanzu kuma za a ji mahangar wasu masu ruwa da tsaki kan harkokin tattalin arzikin ƙasa a Najeriya bayan da Majalisar Tarayyar ƙasar ta amincewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ciwo ƙarin basussuka.
Wannan shine farkon kasafin kuɗin da shi shugaban kasa ya kawo. Muna so mu bashi benefit of doubt da kuma kar ya zamanto cewa mu yan majalisa cewa mu ne muka hana ruwa gudu.
Sannan za a ji cewa wasu matasa daga ƙasashen yankin Sahel uku sun haɗa kai domin shawo kan matsalolin da ke addabar matasa a wannan yankin.
Dole ne mu matasa mu nemi hanyoyin da za mu samu domin mu magance matsalolin da suke faruwa don mu samu mafita domin tsirar da rayuwar gobenmu.
Bayan nan kuma za mu kawo muku wani rahoto a game da ɗan takarar shugaban ƙasar, alkawarin da ɗan takarar shugaban ƙasar Ghana ƙarƙashin jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar adawa mai mulki a ƙasar, ya sha alwashin cikawa musulmai a ƙasar na ƙarin lokacin hutu. A yau Talata, kamar yadda muka saba a duk mako, muna tafa da shirin Noma Tushen Arziki na Muhammad Hafiz Baballe. Kuma a yau shirin zai nazari ne akan tsarin inganta harkokin noman rani da jihar Katsina. Kazalika za mu karanto muku wasu daga cikin sakonnin da ku masu saurare kan aiko mana. Amma fa duk kafin mu kai ga duk wannan, sai mun gabatar muku da shirin, wato labarai a kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Rasha ta kaddamar da wasu munanan hare-hare da makamai masu linzami waɗanda suka hallaka mutane akalla huɗu baya ga raunata gwammai a Kyiv da Kharkiv, a cewar jami'an gwamnatin Ukraine a yau ɗin nan Talata. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce sojojin Rasha sun yi amfani ne da jirage marasa matuƙa 35 da makamai masu linzami 99, ciki har da wasu da aka harbo daga jiragen sama da jiragen ruwa. To amma bataliyar tsaron sararin saman Ukraine ta kakaɓo dukkanin jiragen da kuma 72 daga cikin makamai masu linzamin. Hukumomi sun kwashe sa'o'i suna gargaɗin yiwuwar harin jirgin sama, suka yi ta gaya ma mutane su nemi mafaka. Isra'ila ta kai hare-hare a faɗin zirin Gaza yau Talata, ta yadda mazauna wuraren suka yi ta bayar da rahotannin aukuwar munanan arangamomi tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas a yankin tsakiya da kuma kudancin Gaza. Gwabzawar ta yau Talata ta shafi wajejen Al-Bureij a tsakiyar shiyar Falasɗinu da kuma Khan Yunis da ke kudu, wanda hasalima shine birni na biyu a girma a Gaza. Sojojin Isra'ila sun kuma ce sun kai hare-haren jiragen sama a kudancin Lebanon, inda suka yi ta auna mayaƙan Hezbollah aminai ga Hamas, waɗanda suka yi ta musayar wuta da sojojin Isra'ila a kan iyakoki a tsawon yaƙin na Gaza. Har ila yau dai Isra'ila ta ce ta kai hari kan kayan aikin sojin Siriya a matsayin martanin abin da ta kira hare-hare daga Siriya waɗanda aka auna kan Isra'ila. Kamfanin dillancin labaran gwamnatin Siriya ya ce jerin hare-haren jiragen sama da Isra'ila ta kai sun dira bayan birnin Damascus. 'Yan sandan Turkiyya sun kama wasu mutane 33 da suke zargi da gudanar da ayyukan leƙen asiri ma ƙungiyar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad da kuma farautar wasu baƙi da ke zama a Turkiyya, a cewar ministan cikin gida Ali Yerlikaya a yau ɗin nan Talata. A watan jiya jami'an gwamnatin Turkiyya sun gargaɗi Isra'ila game da abin da suka kira sakamako mai tsanani Muddin ta yi yunkurin farauto mambobin ƙungiyar mayaƙan Hamas waɗanda ke zama wajen Falasɗinu, ciki har da Turkiyyar. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya yi gargaɗin cewa hakan zai zama wani babban kuskure. Turkiyya, saɓanin akasarin ƙawayenta na Turai da wasu ƙasashen Larabawa, ba ta ɗaukar Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci.
Kashin labaran na farko kenan. To, kafin Ibrahim ya dawo da kashin labaran na biyu, za mu garzaya babban birnin tarayyar Najeriya domin kawo muku rahotonmu na farko. Majalisar Dokokin Najeriya ta sake amincewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ciwo wasu bashi dala na dukan dala biliyan 8.2, kwatankwacin naira tiriliyan 7.5, domin lamuni na dogon zango. Wani mataki da masana tattalin arziki ke cewa yawan bashin zai hana ƙasar samun kuɗaɗen shiga da za su kawo wa talaka wata cigaba mai ma'ana. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Waɗannan kuɗaɗe ne da Babban Bankin Najeriya ke fitarwa zuwa wasu asusun lamuni na dogon zango da za a ƙara wa ƙasar bashi da su. Kafin wannan ƙari, ƙasa tana da bashi har naira tiriliyan 87.38, wanda idan an haɗa da wannan basussukan za su iya kaiwa tiriliyan 100 ko fiye a cikin ɗan gajeren lokaci. Duk da cewa Shugaba Tinubu ya wa majalisar bayani akan sauya shekar zuwa asusun lamuni zai rage kuɗin biyan basussukan zuwa kashi 9% idan an kwatanta da tsarin hada-hadar kuɗi wanda ake karɓa a yanzu, wanda ya kai kashi 3%. Mataimakin shugaban kwamitin kula da kasafin kuɗi a majalisar dattawa, Muhammad Ali Ndume, ya yi ƙarin haske.
Na farko, wannan shine farkon kasafin kuɗin da shi shugaban kasa ya kawo. Muna so mu bashi benefit of doubt da kuma kar ya zamanto cewa mu yan majalisa, ganin cewa ana so a ci gaba da January, December wannan budget cycle, cewa mu ne muka hana ruwa gudu. To na biyu kuma, tunda yana gaggawan akan yayi abun a zo a gani, to mu sai mu bashi dama mu je mu gani.
Shi ma shugaban kwamitin kasafin kuɗi a majalisar wakilai, Honorable Abubakar Bichi, ya yaba ne da tsarin.
Muna kyakkyawan zato za a ga aikace-aikace masu yawa a wannan ƙasa, saboda in kika duba, an bawa ma'aikatar hanyoyi kuɗaɗe da yawa, wanda kowa san cewa muna buƙatar titina a wannan ƙasa ta ma kowane yanki. A shugaban ƙasa ya sa mun ba da kuɗi a majalisa kuɗaɗe da yawa, an ba da kuɗi a harkar noma, an ba da kuɗi a harkar lafiya, an ba da kuɗi a harkar makarantu na wanda 'ya'yanmu suke zuwa. So muna ganin insha Allah za a ga canji sosai.
A lokacin da yake jawabi kan muhimmancin sauraron ba'asi da bayanan masu ruwa da tsaki kan kasafin kuɗin, sanata mai wakiltar jihar Neja ta Gabas kuma shugaban kwamitin kuɗi a majalisar dattawa, Muhammad Sani Musa, ya ƙarin haske cewa.
An kira duka jami'o'in gwamnati su zo su ji irin bayanin da ake ciki akan wannan kasafi, saboda kowa ya mika kansa. Muna neman mu kawo hanya ɗaya wadda yake idan aka bi ta wannan hanyar, kai in kana cikin masu kula da wannan abu, za ka danna button ne kurun, zai nuna maka nawa aka samu, nawa aka ansa, daga ina ne, daga ina aka kai, yaushe aka ansa, duk zai nuna maka wannan. To abin da muke so mu yi kenan. Kaga aka yi haka, bayan da za ka yi ka tara kuɗin gwamnati ka zuba a jihunka kamar kuɗin ka, bai yiwuwa.
Amma ga masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu, yana kira ne da aitaka tsantsan kan basussukan.
Wannan ya nuna cewa da dama daga cikin kasafin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta gabatar zai zama kasafin kuɗi ne mai gibi, kuma gibin zai girma sosai. Sannan kuma abubuwan da duk aka yi tanaji na gina tattalin arzikin ƙasa zai zama yana da wahala a ci gaba da aiwatar da shi ba tare da matsaloli ba, sai dai in an dakatar da basussukan da za a ci gaba da ciwo tattalin arzikin ƙasa saboda a samu a rage basussukan da suka taru.
Wani rahoto da ya fito daga shafin darakta janar na ofishin kuɗi Ben Akabueze ya ce gwamnatin tarayya ta cire hukumomi 26 daga cikin kasafin kuɗinta na wannan shekara a matsayin wata manufa na cimma tsarin ceton kuɗi. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda. To, shirin rana ake saurare kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu sai a sake gyara zama domin shan kashin labaran na biyu. Ibrahim, gare ka.
To Aisha, China yau ɗin nan Talata ta yi kira ga ƙasar Netherlands da ta mutunta ka'idar kasuwanci, kwana guda bayan da wani kamfanin yin na'urar hada-hadar kuɗi ko chip mai suna ASML ya ce gwamnatin Netherlands ta soke lasisinsa na tura wasu daga cikin kayakinsa zuwa China. Kamfanin, wanda ke Veldhoven na Netherlands, jiya Litini Ya ce kayayyakin da abin ya shafa sun hada da wasu na'urorin ɗab'i. Kamfanin na ASML ya mamaye kasuwar na'urorin ɗab'i a duniya ta wajen amfani da lasers, yana ƙirƙiro na'urorin hada-hadar kuɗi da dai sauransu. Darajar hannun jarin sa ya rikito a zangon farko na hada-hadar yau Talata. Wani jirgin fasinjan ƙasar Japan samfurin jet ya kama da wuta da daddare bayan da ya yi karo da wani jirgin sintirin gabar Japan a filin jirgin saman Haneda da ke birnin Tokyo. Mutane biyar da ke cikin jirgin na sintirin gaba sun mutu, a cewar hukumomi. Jirgin mallakin kamfanin jirgin saman Japan samfurin jet A350 ya iso kenan bayan da ya taso daga tsibirin Hokkaido na arewacin ƙasar ɗauke da mutane 379, ciki har da ma'aikata. Wani hoton bidiyo na nuna yadda wuta ke tashi a ɗaya daga cikin wato sassan jirgin yayin da ya sauko yana tafiya a filin.
Ibrahim Ka-Almasih Garba kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma za mu sake waiwayar taskar rahotanninmu, kuma wannan karan za mu garzaya birnin Agadas a Jamhuriyar Nijar. Matasa fiye da 200 da suka fito daga jihohi takwas na Nijar da kuma matasan ƙasashen Mali da Burkina Faso sun kammala wani taro a birnin Agadas da ke arewacin Jamhuriyar Nijar, inda suka tattauna matsalolin da ke addabar su domin neman mafita. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud ya haɗa mana.
Matasan dai sun gudanar da taron ne da nufin tattauna manyan kalubalen da suke cin karo da su a wannan yanayin da ƙasashen uku da ke yankin Sahel ke fama da tarin matsalolin da suka dabaibaye su. Matasa daga jihohi takwas na Nijar da kuma ƙasashen Mali da Burkina Faso sun kuma tattauna kan hanyoyin samun mafita kan waɗannan kalubalen da ke gaban su inda ke kawo musu cikas ga ci gaban rayuwarsu. Emir Yusuf matashi ne kuma mamba a majalisar matasa ta Agadez.
Akwai matsaloli da dama, saboda yau in kun lura duk fitinar da ke faruwa, idan kun je kun lura da matasa ne. Ya kamata ƙasashen ga da suka fi fama da tashin hankali, Burkina Faso, Mali da Niger, matasan ƙasashen na ya kamata su tashi sai. Na farko ma jawo matasa ga barin duk abin da ya shafi tashin hankali, mu jawo matasa ga barin duk abin da ya shafi shaye-shayen muyagun ƙwayoyi, kuma mu yi ƙoƙarin yaki da jahilci. Matasan Afirka da yawa ba su samu damar yin karatu ba. Kenan dole sai mun kiro irin tarurrukan wayar da juna, fahimtar da matasa wacce hayya ce duniya ta sa gaba. Aiki ne babba wanda yake shirin mu matasa na waɗannan ƙasashe uku.
Birnin Agadas ne da ya karɓi bakoncin taron matasan, inda aka shafe kwanaki 5 suna sada zumunci da samar da haɗin kai a tsakanin su. Muhammadu Umaru, wanda matashi ne da ya fito daga jihar Maraɗi, ya ce wajibi ne matasa Afirka su tashi tsaye domin samarwa kansu ingantacciyar rayuwa.
Dole ne mu matasa mu nemi hanyoyin da za mu samu domin mu magance matsalolin da suke faruwa don mu samu mafita domin tsirar da rayuwar gobenmu, domin ka ci gabanmu a matsayinmu na mu matasa. Dole ne mu nemi duk wasu hanyoyi da ya dace da mu matasa domin mu samu abin yi game da rayuwarmu ta yau da gobe.
Sidi Muhammad, wanda shine shugaban majalisar matasan ƙasar Nijar, kiraye ga matasan da su haɗa kansu domin samar da ci gaban ƙasashen su.
Dukkan matasa na ƙasar nan su haɗu a wuri ɗaya su yi aikin ƙasa domin cutan ƙasa, domin taimaka ma ci gaban ƙasa. Kun san yau ƙasar mu ta shiga cikin wani yanayi, wata sabuwar tahiya wadda kowa ya kamata ya kawo gudunmawa, musamman matasa, domin a waye ma matasa kai, a ba su horo domin a samu su ma su zan manyan gobe.
Daga ƙarshen taron, matasan sun fitar da wani kundi wanda a cikinsa akwai shawarwarin da za su gabatar ma hukumomin ƙasashen, wanda suke ganin idan a yi amfani da su za a iya magance matsalolin da matasan ke cin karo da su a ƙasashen da ke yankin Sahel. Hamdu Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud. To, daga Nijar kuma yanzu za mu lula ƙasar Ghana. Bayan wata buƙatar shugabannin musulman Ghana suka gabatar a watan Oktoban bara na neman ƙarin hutu domin bukukuwan sallah, da alamu haƙarsu ta kusa cimma ruwa. Ganin yadda ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar babbar jam'iyyar adawa ta NDC a babban zaɓen ƙasar ta bana 2024, kuma tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama, ya ba da tabbacin cika musu wannan buƙata tasu har idan jam'iyyar tasa ta samu nasara a zaɓe mai zuwa. Ga dai ci gaban labarin cikin wannan rahoto da wakilin Muryar Amurka Idris Abdallah ya aiko mana daga Accra.
It is our intention to resolve the situation where some of our Muslim brothers and sisters do not enjoy the public holiday at the end of the Ramadan fast due to the 29 or 30 day rule based on sighting of the moon.
Tsohon shugaban kasa John Mahama kenan a wurin taron shekara-shekara na ƙungiyar Ghana Muslim Mission karo na 63 a birnin Kumasi, inda yake jaddada buƙatar gyara dokar hutun jama'a na 2001. Ya ce aniyar mu ce mu warware matsalar da wasu 'yan uwa musulmi da ba sa jin daɗin hutun jama'a na ƙarshen azumin watan Ramadana saboda dokar kwanaki 29 ko 30 na ganin wata. Don haka, insha Allahu, idan an zaɓe mu za mu ƙara hutu a bikin Idil Fitr. Malam Garba Usman, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya bayyana jin daɗinsa ga wannan alkawari, duk da cewa wasu na ikirarin domin siyasa ne wannan alkawarin.
Dokan ƙasan ta ba musulmai kwanaki 2 na hutu lokacin sallar Idul Fitr da lokacin sallar Idul Adha, amma ya jima cikin wani ƙasa musulmai na neman ƙarin rana ɗaya. Ƙarin da suke nema shine lokacin sallar Idul Fitr. Shi wanga alkawari da shugaban hamayya yayi, in Allah ya bashi ragaban shugabancin wanga ƙasa, zai kawo doka da zai ƙara da musulmai ranar hutu. Sa'an nan wa'in suna gani kamar siyasa ne. Ai abin da siyasa ta gada kenan. Menene siyasa ta gada? Shine ganiman siyasa ya biyan bukatan al'umma. Tunda zai zo ya kawo abin da zai biya da musulmai bukatan su, ina gani kamar daidai ne, bai saba ma nawa ra'ayi ba.
Kafin John Mahama wannan alkawari, dan majalisar dokoki mai wakiltar mazaɓar Madina Francis Xavier Sosu a ranar 14 ga watan Disamba shi ma ya mika wani sabon kuduri na mambobi masu zaman kansu don yin kwaskwarima ga dokar hutun jama'a ta ƙasa ta 2001, dokar 601, wanda a ciki akwai ƙarin ranakun hutu biyu ga musulmai, wato ranakun Tashrik da Haq, ranakun jajiberin babbar sallah da na ƙaramar sallah. Kamar yadda dokar hutu na Ghana ke cewa, ministan cikin gida na sanar da hutun jama'a kwanaki 5 kafin lokacin, kuma sabili da yadda ake samun sabanin kwanakin watan Ramadan, wato ana samun kwanaki 29 ko 30, yasa ana yawan jinkirta karamar sallah da kwana ɗaya a duk lokacin da aka yi azumi 29. Wannan na daga cikin dalilan da ya sa musulmai za su so matuƙa a ƙara ranakun hutu a bukukuwan sallah, kamar yadda Alhaji Mamun Ibrahim Jaula ya ƙarin bayani.
Azumi na 25 ya kamata a declare holiday. Shin aka sa wanga aka same shi kan holiday sun kwana 2 na Idil Fitr, je yiwu a sa shi kan 30 na Ramadan da kuma ranar 1 na Shawwal. Kaga lokacin na ya kiyo wannan il. Na biyu, shi holiday kuma na Idil Adha, wannan kuma ya ba musulmai dama su yi sallah ranar sallah, a yi sallah, amma ka yi sallah don ranar Arfa mafi yawan musulmai na azumi, gare waye a yi sallah, bayan sallan a huta kuma a yi rabo kan da ya kamata. Abu ne mai kyau da in aka same shi je taimaka ma musulmai.
Haka kuma al'ummar musulmai sun yi marhaba da wannan ƙudiri.
Ra'ayi da dan majalisar Madina kawo na tsara futun ƙaramin sallah da babban sallah daga kwana 1 zuwa kwanaki 2 ra'ayi ne mai kyau. Yan majalisar sun ka amince da ra'ayin shi, mu musulman Ghana mun ji daɗi.
Ƙungiyar Majalisar Sarakunan Musulmai da Limamai na ƙasa, ko na kokin taƙaice, sun bayyana goyon bayan su ga ƙudirin tare da yaba wa ɗan majalisa Francis Xavier Sosu bisa ga jajircewarsa kan ƙudirin a wani taron manema labarai da ta gudanar a birnin Tamale da ke yankin Arewa. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah. To, masu sauraro tana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar VOA Africa kan mita 200.5. Sannan kuma a duk sa'ad da ake so ana iya zuwa adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron shirinmu na wannan karo da kuma waɗanda suka gabata. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na ci gaba.
Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
Da farko, shirin noma tushen arziki yana yi wa ɗaukacin masu sauraronmu barka da shigowar sabuwar shekara ta 2024. Allah ya sa mun shiga a sa'a, amin. A wannan shekara, shirin zai mai da hankali wajen ilmantar da manoma irin dabaru na noman zamani da sauran muhimman abubuwa da za su taimaka musu a ayyukansu.
Yayin wata ziyara aiki da ya kawo birnin Washington DC da ke nan Amurka, gwamnan jihar Katsina, Dikko Umar Radda, ya bayyana irin tsarin da suke da shi domin inganta noman rani a jihar.
Kusan tsarin da muka fito da shi tun kafin mu hau bisa gwamnati shine na gani yadda za mu inganta harkar noman rani. Domin inganta harkar noman rani zai sa matasanmu su samu abin yi cikin shekarar ba tare da samun tsaiko ba, kuma zai rage wannan matsalar zaman banza da ake, kuma zai rage matsalar tsaro. Wannan shine dalilin da ya sa muka yi haɗin gwiwa da ƙananan hukumomi na jiharmu na duk wata hadama ko ƙorama ko wani wuri da ake noman rani, za mu ga yadda za mu haɓaka shi, mu ga yadda za mu taimaka wa manoman da famfo na ban ruwa da iri mai inganci da taki da maganin feshi. Shi manomi, ƙaramin manomi, in ka ba shi wa'annan kayayyakin, abin da ya rage kawai za ka sha mamaki ga irin abin da ya faru. Lokacin da muna ciyamomi na ƙananan hukumomi, lokacin gwamnatin marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua yana gwamna, a lokacin ya inganta mu muka yi irin wannan tsarin. Kowa a wannan lokacin ya ga irin yadda manoma suka samu haɓakar tattalin arziki da ingantattun rayuwa da su da iyalansu.
Da kai maganar za ku yi ƙoƙari ku tallafa manoma musamman ƙanana. Wani irin tsari kuka fito da shi domin ganin cewa wannan tallafin da kuka bayar ya kai ga waɗanda ake da buƙatar su samu wannan tallafi?
To alhamdulillah, yanzu yanayi ya canza a jihar Katsina. Kowa yana ci da halin shi. Abinda nake nufi da ci da halin shi shine duk mutumin da ke yin abu shi ke samun abu. Lokaci ya wuce wanda mutanen da ba su da harkar da ya shafi abun su riƙa hawan wannan gurbin suna cutar da al'umma. Domin tsarin da muka fito da shi, za mu fito da tsari hadda na kimiyya da fasaha na technology, na ganin yadda za mu yi mutane ainihin manoma na zahiri su ne suke bayyana kuma su ne suke amfana. Shi ne dalilin da ya sa yanzu muka hito da tsari na malaman gona, wanda kwanan nan za mu kaddamar da shi, wanda duk garin Magaji zai samu malamin gona. Wannan malamin gona yana da statistics na mutanen da za a yi, because duk abin da ke cutar da mu rashin data ne, wato rashin bayanai cikakku na manoma. Yanzu maganar da muke yi da kai yau, muna nan muna ɗaukar bayanai na asibitocin da gare mu da suke da shi da wanda ba su da shi da abubuwan da ke karanci a cikinsu. Muna ɗaukar sahihan bayanai akan harkar ilimi, makarantu nawa gare mu, ɗalibai nawa gare mu, littafi nawa ke akwai, makarantu nawa ne, kujeru nawa ne. Yanzu haka kuma muna nan shi ma za mu ƙaddamar da tsari wanda za a zagaya jihar mu baki ɗaya mu gano wa'annane mutan manoma na hakika, me suke yi, meye girman gonakinsu, meye abubuwan da suke. Duk garin da ka je baka da buƙatar ka samu matsala, da an ce ka nuna manoma za an san su manya, an san matsakaita, an san ƙananan manoma. So abubuwan nan duk dan ba abin tsarin ɗaukar bayanai da ya kamata a ɗauka shine muke samun matsala. Amma insha Allahu mun ɗauki hanyar, amma abin da za a lura da shi yanzu muka fara, kuma insha Allahu za a ga canji ƙwarai da gaske akan yadda ake tafiyar da al'amura a jihar Katsina.
To, jihar Katsina ita ce kusan take kan gaba a wajen noman auduga a Najeriya. Ban sani ba kowane irin tanadi kake ganin kun yi waɗannan manoma domin ganin sun ci gaba da riƙe wannan kambu a Najeriya?
Wato yau in ka je jihar Katsina, ba ma jihar Katsina ba, arewacin Najeriya baki ɗaya an ja baya ƙwarai wajen noman auduga. Dalilin kuma ja baya ɗin saboda rashin ingantaccen iri, sannan kuma rashin ingantattuwar kasuwar da za su sayar da audugarsu idan sun yi ta. Su wa'annan abubuwan sun zama a matsala ƙwarai da gaske. Don haka a lokacin da muka zo muka yi ƙudurin aikin noma, muna kallon wasu abebai wa'anda ake noma wa'anda za mu ga suna da mahimmanci, mahimmancin kala biyu: mahimmancin karuwar arziki ga, sannan mahimmanci wajen ganin kasuwar da wannan abun gare shi, sannan kuma da abin da kuma zai jawo ma jihar da su manoman da suke yin aiki. So don haka kaga yanzu kamar maganar da muke yi, in ka kalli soya beans za ka ga wani nau'i na waken suya, wani nau'in abu ne wanda ake amfani da shi a gida da ƙasashen waje.
Wato waken suya kenan.
Yana iya jawo ma manoma tattalin arzikin kuɗaɗe da za su shigo musu da ƙasashen waje.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu kawo muku ƙarashen tattaunawar.
Yanzu a madadin gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda da kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Manta baya shi ne ci da mu, sannadin.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe, wannan ne kuma kai mu ga ra'ayoyin da ku masu saurare kan aiko mana ta sakonnin imel.
Sakonmu na farko ya fito daga Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a. Ya ce kasashenmu na Afirka, da fatan za ku tashi tsaye sosai wajen ganin kun kawar da duk wasu masu safara ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ko'ina suke, duba da ganin yadda lamarin yake ƙara ta'azzara a ƙasashen namu. Sakon Sani Mai Lange-Lange Yalwa Ya Wuri ya ce muna marhabin da furucin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi na cewa za a bi diddigin kasafin kuɗin bana don tabbatar da cimma nasara. Allah ya sa a dace, amin. Sakonmu na ƙarshe saƙon haɗin gwiwa ne daga Sunusu Madatti da Magaram da Isuhu Makeri Madatti da Ilyas Yakubu Digawa tare da Yakubu Mai Aski Badaraka da Haɗabu Mai Kwamfuta Mai Yama. Suka ce muna kira ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar mu Jamhuriyar Nijar da cewa ya kamata ta duba ta rage mana farashin kuɗin man fetur domin al'ummar Nijar mu ji daɗin yin buƙatunmu cikin sauƙi ba tare da takura ba, don kuwa ko shakka babu sassauta farashin man fetur ka iya taimaka ƙwarai wajen rage tsadar sufuri da ta kayan abinci da ma na masarufi. Da fatan Allah ya sa gwamnatin tamu ta ji wannan koke namu kuma za ta yi duba a kai.
To a gaida Zara Aminu Fage. Yanzu kuma kafin mu yi sallama da ku masu saurare, ga labarai amma wannan karan a taƙaice.
To a taƙaicen, Rasha ta kaddamar da wasu munanan hare-haren makamai masu linzami waɗanda suka hallaka mutane akalla huɗu baya ga raunata gwammai a Kyiv da Kharkiv, a cewar jami'an gwamnatin Ukraine a yau ɗin nan Talata. Isra'ila ta kai hare-hare a faɗin zirin Gaza yau Talata ta yadda mazauna wuraren suka yi ta bayar da rahotannin aukuwar munanan arangamomi tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas a yankin tsakiya da kuma kudancin Gaza. 'Yan sandan Turkiya sun kama wasu mutane 33 da suke zargi da gudanar da ayyukan leƙen asiri ma ƙungiyar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad da kuma farautar wasu baƙi da ke zama a Turkiya, a cewar ministan cikin gida Ali Yerlikaya a yau ɗin nan Talata. China yau Talata ta yi kira ga ƙasar Netherlands da ta mutunta ka'idar kasuwanci kwana guda bayan da wani kamfanin yin na'urar hada koko hada-hadar kuɗi ko chip mai suna ASML ya ce gwamnatin Netherlands ta soke lasisinsa na tura wasu daga cikin kayakinsa zuwa China. Kamfanin wanda ke Bolivia na Netherlands jiya Litini ya ce kayakin da abin ya shafa sun hada da na'urorin ɗab'i. Wani jirgin fasinjan ƙasar Japan samfurin jet ya kama da wuta da daddare bayan da ya yi karo da wani jirgin sintirin gabar Japan a filin jirgin saman Haneda da ke birnin Tokyo. Mutane biyar da ke cikin jirgin na sintiri gaba ɗayansu sun mutu, a cewar hukumomi. Rasha ta kaddamar da wasu munanan hare-haren makamai masu linzami waɗanda suka hallaka mutane a ƙalla huɗu baya ga raunata gwammai a Kyiv da Kharkiv, a cewar jami'an gwamnatin Ukraine a yau ɗin nan Talata.
To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na rana.